Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai. Sunana Aminu Sharif. A wannan mako za mu yi duba kan ƙataccen fim wanda kuke jimurin ganinsa, wato Ruwan Dare. Shi wannan fim ya zo daga kamfanin Yamsa Multimedia, kuma Yasin Awal shine ƙirƙirar labarin, ya shirya, haka zalika kuma ya bada umarni. A kashi na farko za mu duba yadda fim ɗin yake, daga bisani idan mun tattauna za mu dawo mu ga yaya al'amarin shi wannan shiri ya kasance. Mu je zuwa zango na farko.
Shirin na sahun gaba wajen bijiro da jigajigan ƙalubalen da matsalolin da rayuwar matasan yankin arewacin Najeriya ke ciki.
Manaja?
Manaja ba gashi nan ya zo ya shiga maka gansa ba.
Ka lura da yadda rigarsa ta koɗe kuwa?
Ani Bashir da na gan shi na bata wani direba ne na wani ma'aikaci a nan gurin. In ce kuma direban ya haɗa shi da wannan uban malam malam matacce haka.
To, manaja yana cikin wannan hali. Mu da muke neman aiki ya za a ga mu shi a koɗe? Dube shi fa, wuyansa duk gaba ɗaya fa fita.
Lalle wanda ya ƙirƙiri labarin da kuma bayar da umarnin sun cancanci a yaba musu matuƙa kan wannan jan hankali mai amfani. Waƙar bautar ƙasa kawai aka fara ji daga buɗewar shirin bayan nuno hoton garin. Sai ga Bashir ya ɓullo da kayan bautar ƙasa. Daga gani ya kammala digiri a jami'a da kuma yi wa ƙasa hidima.
Ba laifinki ba ne, rashin digiri ne. Saboda duk wanda yi digiri kuma ya yi bautar ƙasa zai san wannan waƙar da nake yi. NYSC anthem kenan. Oh, I miss national service wallahi. Yanzu dole sai na cire wannan kaya.
In ka tuɓe su sai ka saka babban riga.
Siyasa zan yi? Ai ba siyasa zan shiga ba. Ni in kin gani nan yanda nake ai, sai CBN kai tsaye ko kuma wani babban kamfanin matatar fetur na mai, ko kuma a ɗauke ni aiki a presidency. A nan ne zan sa suit, kawo necktie in ɗaura, in ɗauki jaka a gefe a riƙe. Ina bayan mota a kwance, an kunna min AC a kunne, an ɗan saka min kiɗa kaɗan, in ɗau jarida in kalla daily, in waiga nan in kalli window, in waiga nan in kalli window. Daga nan ina kai future mai kyau kenan na shirya ma kaina.
Ko kuma ka zama malamin makaranta ba?
What? Me ke faɗa? Malam makaranta? Wannan wani irin mugun baki ne haka? Na ɗauka wani babban kamfani ne zaka je da manaja.
Bashir da Kamal matasa ne waɗanda suka kammala digirinsu na farko. Amma kuma sun kasance masu buri da takama akan su masu digiri ne, kuma suna tsara yadda za su zama wani abu nan gaba, sa'ilin da duk wani aiki da aka kawo musu, saɓanin wanda suke tunani, suke ɗaukarsa ƙasƙantacce kuma sun fi ƙarfin shi.
Duba ka gani.
How to become a billionaire in 3 months? Kai? Ah, gani, gani.
Ya! For how long ma ni hankali na bai kai kan wannan ba. Clean money.
Me yake faruwa ne kake ta dariya sai ka ce mahaukaci? Me ya same ka? So what?
Kin ga wannan littafin kullum akan shi nake nazari babu dare ba rana. You can see how to become a billionaire in 3 months. Think like a billionaire, become a billionaire. Wannan irin katon gida haka, ai wannan sai a ware ƙwallo 11-11 ma a buga ball a cikin gidan nan. Wallahi ba ƙaramin gida ba ne. It's a big house.
Ai kai ka tsaya banza kake bata ma kanka lokaci. Akan me zaka zo zuwa kana bata wa kanka lokaci gurin 'ya'yan talakawa?
Jaruman wasan sun yi ƙoƙari sosai wajen isar da saƙon shirin. Sun kuma ƙayatar tare da nishaɗantar da mai kallo cikin barkwanci ƙwararre.
56 billion yake da shi. Kuma Facebook kaɗai ya riƙe ya yi making wannan kuɗin. Kuma ka san shekarun shi nawa? Kwata-kwata shekarun shi 33.
Dan ma da Rasulullahi.
Ina gaya maka wannan zancen.
To ai mun girme shi ai.
Mun girme shi.
Kaninmu ne.
Kaninmu ne.
Dukkaninmu nan ba wanda bai fice shekara 35 ba. Mun girme shi fa. Amma gashi ba mu da ko sisi, ba mu da ko kwabo.
Har yanzu.
Sai dai ta fannin ɗaukar hoton shirin, akan samu dishashewar hoto a fim ɗin sosai. Kamal da Bashir sun ci gaba da bazama neman aiki. Kullum sai yawo da takardu ake, amma babu aikin yi. A ɓangare ɗaya kuma akwai Lawan, wanda abokinsu ne, amma shi bai ɗauki duniya da zafi ba.
Ta hanyar raba ƙafa tare da nemar wa kai mafita, inda yake aikin jari bola. Lawan ya kasance yana gudanar da rayuwarsa cikin rufin asiri, kuma yana bawa abokan nashi shawarar su bi duniya a sannu. Bayan labarin shirin ya yi zurfi, Kamal da Bashir sun ga buri ba inda zai kai su.
Abin kawai yana daga sa'a ne, kuma kowa da irin nashi sa'a.
Nan da nan suka haƙura suka sauko da duk wani tunani da suka saka a ransu na yin kuɗi ko samun babbar kujera a wata katafariyar ma'aikata.
Zancen ka fa haka yake. Yanzu dai dubi Lawan. Lawan dai wannan da muke raina muke ganin wawa.
Domin sun ga abokinsu Lawan a wani matsayi irin wanda suke son zama ba tare da nema ba.
Lawan.
Na'urar hoto tana rawa kuma ga dishashewar hoto. An samu tsallaken hoto inda yayan Bashir yake magana a falo. Shirin ya samu taurari guda 7.
Ruwan dare mai gama duniya, ƙaunar kice ta shiga ko'ina a jikina.
Ruwan dare mai gama duniya, ƙaunar ka ce ta shiga ko'ina a jikina.
Masu kallo, Ruwan Dare kenan. A tare da ni akwai Yasin Awal Musa Sarari, wanda shine ya ƙirƙiri labarin, ya shirya, ya kuma ba da umarni. Darakta, barka da zuwa.
Barka dai, assalamu alaikum.
Masha Allah.
Yawwa.
A cikin daƙiƙa 60, shi wannan shiri na Ruwan Dare wani saƙo yake ɗauke da shi?
Eh. To alhamdulillahi, a shirin Ruwan Dare na yi ƙoƙarin shirya shi ne akan matasa na wannan ƙasa tamu.
To.
Matasan da koda sun yi karatu yadda suke raina wanda ba su yi karatu ba. Sannan koda sun yi karatu sukan raina sana'o'i cewar ba za su yi sana'a ƙarama ba sai sun yi babba wadda za su kasance sun samu masu kuɗi kamar yadda suke hange wasu masu kuɗin suke a duniya.
Eh.
Wanda kuma koda wayo musu da kai ne su duba da cewar shi yin kuɗi ba wai dole sai ka yi karatu ba, kuma don ka yi karatu ba dole ka ce wai lokacin da kake so za ka sami abin da kake so ba.
Masha Allah. Abin da kake so, yanda kake so ba.
Idan ka bi a hankali za ka je har matakin da baka taɓa tunani ba tunda Allah yake yi.
To akwai wani wanda wannan za a iya cewa kaman al'amari ya faru a kansu ne ka ƙirƙiri ka zauna ka rubuta labarin, ko kuma a'a ka ga abu ne ya faru a zahiri ka zauna ka lura ka ga akwai buƙatar ka ja hankali akan haka?
Eh, eh sosai, sosai. Akwai da yawa wanda wasu scenes ɗin da aka yi a cikin fim ɗin wasu sun faru da gaske sosai.
Sun faru. Eh.
Sosai akwai abubuwa da yawa wanda sun faru a gaske ne.
A ina da ina aka ɗauki shi shirin fim?
A Kano muka yi shi gaba ɗaya.
Gabaki ɗaya kuma tsawon,
Gaba ɗayansa a Kano ne, amma akwai ɓangaren Rahama Sadau a Abuja na yi shi.
to ya ɗau tsawon wane lokaci ana shirin ɗaukan shirin ba?
Ana shirin? Eh, ka ga ai farko kafin ɓangaren Rahama Sadau ma na fara yi.
Eh.
To a cikin August. August eh, so sai lokacin kuma da aka zo cikin October sai muka yi ragowar ɓangaren su.
Eh. Ya ɗauka watan Agusta da Oktoba, kusan aƙalla wajen kwana 60 aka shafe.
Mhm. Eh gaskiya ne, amma ba wai gaba ɗaya aka yi.
Eh, to akwai ɗan abun rakiya inda ɗan tallace-tallace har zuwa fitowar shi fim ɗin. Ya ɗau kaman tsawon wannan lokaci shi kuma.
Gaba ɗaya har zuwa fitowarsa shekara ɗaya da watanni yayi gaskiya.
Eh. Domin an daɗe ana jimurin fim ɗin sosai.
Daga lokacin da aka shirya shi zuwa lokacin fitarsa lallai ya ɗauki wajen shekara ɗaya da wata 2 ko zuwa da wata 3 gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya. Akwai maganar wajen fitar 'yan wasa haka da kuma maganar yanayin barkwanci da tsarin shi ƙoƙarin da marubucin ya yi.
Mm.
Kuna ganin cewa a shi saƙon dole halayya da ɗabi'un su matasan haka take, yadda in ka kalla mutum zai baka dariya ne, ko kuma kun yi ƙoƙari kun saka barkwanci ne domin a nishaɗantar?
Mm. Wala ai in ka duba labarin ba wai kawai an gina shi ne akan barkwanci ba. Halayyarsu ne yake ba wa ko a fim ɗin idan kana kalla shi a kallon shirin in kana yi ai halayyarsu ce take baka dariya. Ba wai kawai dagiya suke suna so su ba mutane dariya ba. Kamar baka fahimci abin da nake nufi.
Eh, ina ji ɗabi'ar eh.
Halayyarsu ce da ɗabi'arsu da suke aikatawa a cikin shirin ita ce take ba wa mutane dariya saboda burinsu ya yi yawa.
Eh.
In sun ga abu su raina, in sun ce su kaza a samar musu aiki su ce ba za su yi ba. Wannan abin shi ne yake ba wa mutane dariya. Ba wai kawai an shirya doron labarin ba ne don barkwanci.
Mutane da yawa sun lura da cewa kowa zai ce eh lalle haka zahiri ɗabi'ar mutanen Wani musamman arewaci ko kuma matasan da suke arewaci, ana gani mutane ne waɗanda ba sa ƙoƙari su ƙirƙiri abin da za su dogara da kansu, komai sai a ce gwamnati, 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 gwamnati.
Eh. Gwamnati, gwamnati, gaskiya ne.
A bayan fitar shi wannan fim, a wane kiranye-kiranye ko jan hankali kuka ji daga ɓangarori da dama, musamman ta kamfaninka da kuma sauran kafafe da kuke samun saƙonni?
To alhamdulillahi, gaskiya bayan fitar wannan shirin ni kaina ban yi abu maganganun da nake samu daga wajen mutane, ban taɓa tunanin wannan abun ba gaskiya. Dan na sami maganganu daga wajen wasu lecturers haka daga nan BUK ta nan Kano, a Bayero University.
Mm.
So irin maganganun su, wannan fim ɗin da Allah za mu yi amfani da shi a wajen wayarwa da ɗalibai kai, musamman wanda suka kusan gama makaranta da kuma duk na samu wannan abubuwa. Idan ka shiga kafafen yaɗa labarai na zamani na sadarwa, za ka ga irin dandalin sada zumunta, za ka dinga ganin yadda ake tattaunawa sosai akan wannan abun.
Mm. Mm.
Har wata tasha ta daga wannan tashar BBC sun kira wani a waya, ban ma san ya aka suka samu namba na ba, da Allah suna so za su yi amfani da wannan fim ɗin ko za su yi menene, sun dai tambaye ni neman izinin za su yi amfani da shi ta wani ɓangare, suna son da Allah in tura musu poster na fim ɗin da komai.
Mm. Eh.
Duk na tura musu da komai, kuma daga sun zo sun fitar da abin top 10 ma suka fitar na fina-finan 2018 na Kannywood, shine a sama ma, shine na farko.
Mm. Mm. Masha Allah. Akwai ɓangaren muka duba wajen aiki, akwai inda aka maganar na'urar hoto tana rawa kuma ga ɗan dasashen hoto a inda shi Sadiq da abokin aikinsa suke tafiya a cikin kasuwa.
Mm. Eh.
Sannan kuma an samu tsallaken hoto inda yayan Bashir yake magana a falo, idan aka duba wajen awa 1 da minti 40 na cikin shirin gabaki ɗaya. Yaya ɓangaren gudanarwa da aikin?
Mhm. To ban san abin da ban gane ban fahimta ba, irin an samu disashewar hoto kamar ma'ana ɗan disashewar, eh, bai zama clear kamar haka.
Eh, kamar ɗan disashe wannan ka ga hoto ba zai zama tarba ya ɗan disashe a ɗan wasu guri.
To zai iya kasancewa hakan ya faru saboda ai ba mu isa mu ce mun yi abu 100% babu kuskure ko da guda ɗaya a ciki ba.
Mm. Eh.
Tunda ba wai duk abin da za ka yi kana yi ne ka yi iyayenka. To amma dole idan ka yi wani abun dole ko yaya sai ka ga an ɗan samu ɗan akasi ko wani ɓangaren da wani abu.
Mm. Mm.
So ba zan zai iya kasancewa haka.
Mu koma ta ɓangaren su irin jan hankali da rubutu, salon rubutu.
Mm.
Ya bambanta da irin yawancin barkwancin da aka saba gani na yau da gobe wanda ake da za ga mutane sun taƙarƙare a kan dole sai an ba wa mutane dariya.
An ba mutane dariya. Eh.
Ya aka yi kuka yi amfani da irin salo na rubutu musamman ga shi wanda ya zauna ya rubuta da kuma kai da ka ƙirƙiri labarin? Wani sabon salo ne kuka shigo da shi ko kuma ya abin ke?
To gaskiya dai dama ni da zan ƙirƙiri labarin na ƙirƙire shi ne a kan wayarwa da matasa kai asali.
Mm, mm,
Muka yi tattauna da marubuci ga yadda nake son labari na ya kasance, ga yadda nake son ya kasance, ga yadda nake son ya kasance.
mm.
Saboda haka asali da farko ba dan ban ƙirƙire shi ba ne don ba dan wai fim ɗin ya ba wa mutane dariya.
Ya ba mutane dariya, saƙon kake duba.
To amma da saƙon kawai ni saƙon nake so in isar. To amma da muka yi tafiya muna haɗa labarin kafin a fara rubutu ma sai muka tabbatar da lalle wannan labarin ma zai kasance ya zama yana ba wa mutane dariya.
Mm. Ya zama na barkwanci na
Eh, musamman sai na yi ƙoƙarin wanda za su hau wannan role ɗin su wannan mutum biyun da labarin yake a kansu, sai na yi ƙoƙarin zaɓo jaruman da lalle na tabbatar idan suka tafi suka yi zai ba mutane dariya kuma saƙo ya isa.
Mm. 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 Mm.
To shi gaskiya akan haka muka gina labarin.
To, masha Allah, mai duba kan yanayin aiki, gaskiya an yaba matuƙa ta wajen gudanar da aikin, linda za ka ga kamar ba a yi hanzari ba an nuna shi.
Mm. Eh.
A sauran ya aka ka samu a goyon baya musamman ta ɓangarori kamar na mai ɗaukan sautin, ɓangaren mai ɗaukan hoto da haɗa hoton, saboda duk wanda ya kalla ana magana fim ɗin a tsaftace ne kuma babu fitowar da ba ta burge mutane.
To alhamdulillah ai dai tun daga lokacin da muka sa lokacin za mu yi wannan aikin, na yi ƙoƙarin da su wanda za su min aiki, ma'ana mai ɗaukar magana, mai ɗaukar hoto, masu make up da duk dai wanda zai kasance ya yi aiki a cikin aikin.
Mm. Mm.
Na yi ƙoƙari na sa lokaci mai tsayi. Ka gane abin da nake nufi da su jaruman.
Eh.
Na yi ƙoƙari kwanakin da za mu yi aikin na sa su yadda ba za mu takura kanmu ba, ba za a zo ana gaggawa ana so a sallami wane ba, ba za a zo ana cewa ai ni kwanakin da muka yi da kai sun ƙare ba.
Mm.
Na ɗibi kwanakin da ko da ma na gama aikin kafin wannan lokacin to alhamdulillah.
Mm. Mm.
To a haka na yi ƙoƙarin saka wannan lokacin, a haka kuma muka yi aiki da kowa da yake cikin wannan fim ɗin.
Masha Allah. Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke a kan fim ɗin Ruwan Dare wanda ya zo daga kamfanin Yamsa Multimedia.
Mm.
Tare da wanda ya ƙirƙiri labari, ya shirya kuma ya ba da umarni, wato Yasin Awal Musa Sarari. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin shirin inda muke duba kan ƙayataccen fim mai suna Ruwan Dare wanda ya zo daga kamfanin Yamsa Multimedia. Tare da ni akwai darakta Yasin Awal. Darakta, ɗaya abun da mutane suke yawan magana a ciki, an fito da abubuwa na tafi da zamani waɗanda suka nuna yanayin rayuwar mutane. An saka sha'awar ko buƙatar karance-karance na littattafai wanda mu mun samu ƙarancinsa a nan wannan yanki. Akwai maganar sha'awar matasa da suke da ita ta arziki da wuri. Akwai maganar goyon baya na 'yan ƙwallo da kuma duba na masu arziki. Ɗabi'u dai da halayya aka tattaro ta matasa ta abun nan. Izuwa yanzu kuna ganin yanzu su waɗannan matasa sun yi tunanin yin karatun ta nutsu sakamakon fitowar wannan fim da kuma duba ga abin da yake ɗauke da shi?
Eh, akwai alamun, tunda ba zama zaka da kowane matashi da yake cikin ƙasar nan ba. Amma dai ko yaya ka ɗan fara jin maganganu daga gefe, wani ya ce wallahi irin halayya ta ce, amma gaskiya wannan fim da kuka ya sa gaskiya ya kamata in san me nake. To kaga akwai alamun nasara kenan.
To zuwa yanzu akwai masu ƙananan sana'o'i, za ga da yawa wasu sun kammala digirin nasu ko na farko ko na biyu, wasu ma ba a nan ƙasar ba. Wani in ya sa'a in ya je ƙasar waje zai dawo da sana'arsa ko kasuwanci ko wani abu da ya ƙirƙira. Wani kuma in ya gama a nan ɗin, jiran da zai yi zaka ga ɗan buga-buga da ake an samu sana'a abun nan. Yaya kuke ganin shirye-shirye nan gaba wajen ƙarfafa ma waɗanda ake kira young entrepreneurs, na ganin cewa kun tallafa kun wayar da kai na ganin masu tasowa su ma sun ƙirƙiri ko sun sama ma kansu wasu sana'o'i da za su dogara da su, ba dole sai sun yi aiki na gwamnati ko na
Eh, dama ka za ka ga ko a cikin shirin akwai inda muka faɗa, ina jin ɓangaren Baban Hayatu ne da suke yi da kamar da suke da Abba El Mustapha, inda yake gaya masa cewar masu ƙididdiga na duniya sun yi ƙididdigar cewar duk ƙasar da kashi 50 zuwa 60 suka dogara cewar gwamnati sai ta ba su aiki, to wannan ƙasar a kowane irin lokaci tana iya durƙushewa. To abin da ya kamata mutanenmu su gane cewar yin ƙananan sana'o'i yana da muhimmanci. Kowa da arzikinsa yake zuwa da arzikinsa, iya abin da Allah ya zaka samu a duniya shi zaka samu. Gwamnati ba za ta iya wadatar da kowa ta ce kowa sai ta bashi aiki ba duk wanda ya karatu. To mu kuma gaskiya abin da matsalar take damun mu a ƙasar nan shine kowa ya tafi ya je karatu kawai ji yake kawai yayi karatu ne don gwamnati ta bashi aiki, ba yayi karatu ba ne don kansa, kawai don gwamnati ta bashi aiki take. To shine abubuwan da muke so mutane su fahimta, muke ƙoƙarin insha Allahu ko wannan fim din zai amfani al'umma sosai wajen su gane illar yin wannan dogaro da gwamnatin ce sai gwamnati ta ba su aiki.
Gaskiya ne, akwai fitowa da aka yi daban-daban a cikin shirye-shiryen kuma mutane sun yaba ko suna abu nan. Ku a matsayinku na waɗanda suka shirya ko kai wanda ka ƙirƙiri labari, wacce fitowa ce kake ganin ta burge ka, saƙonka ya kai kai kanka baka gajiya ko kuma ana yawan yi maka magana a kanta?
Gaskiya suna da yawa a ciki.
Suna da yawa, kaman waɗanne fitowa da waɗanne kenan?
Sosai. Sosai. Kaga yanzu akwai fitowar shi Sadiq Sani Sadiq da Aminu Sharif, inda suka haɗu da Mustapha Musti, inda suka taho suna tafiya a hanya, ya taho da mota suke zai yana musu hon ɗin nan, suka tsaya suke cewa ai menene, mun fi ƙarfin mu hau EOD da lalle ina son wannan ɓangaren sosai. Ina son ɓangaren zuwan su wajen neman aikin nan da suka ga manajan ya fito da riga wata iri, su da suke da buri sun ga inda suka zo neman aiki, manajan ma gashi ga yadda ke ina ga su. Wannan wajen ma ina son sa sosai, wajen Baban Hayatu ma da Abba El Mustapha. Akwai dai wurare da ba zan iya lissafa su gaba ɗaya ba dai gaskiya.
Akwai daga ƙarshe an ga shi kamar Sadiq ɗin da shi Amin Sharif sun yi ƙare a wasu sana'a wanda suke ganin kamar ƙasƙantacciya ce waɗanda ake ta yi musu tayinta tun da farko. Me yasa mutane da yawa, kai a tunaninka kake ganin cewa harka koyarwa aka ɗauke ta ƙasƙantacciyar aiki ko kuma sana'a a wannan yanki namu?
Wallahi duk wanda ya ɗauki harkar koyarwa a matsayin ƙasƙantacciyar sana'a, to gaskiya yana da buri ne a ransa.
Kowa zai iya. Akwai wani babban mutum, ba sai na kama sunansa ba, da wani littafi, Tunaninka Kamanninka. Har aka dinga tunanin ko littafin ma shi, saboda ya ce shi in dai ya kasance baka zama mai kuɗi ba, baka tara kuɗi ba, to kai ne kaso. Ya ce buƙata ce muke ɗora ta da tafi ƙarfin mu. Idan za ka ɗauki albashinka ka yi buƙatar ka daidai da albashinka, insha Allahu za ka rayu lafiya. Idan ba kai matsayin da za ka sha fiye ba, ruwan rijiya za ka sha ka sha. In ba kai matsayin da za ka sha ruwan roba ba, fiye za ka sha, sai ka sha fiye. A haka kana saving ɗin kuɗinka, kana saving ɗin kuɗinka, wata ran za ka ga ka kai matsayin da baka taɓa tunani ba.
Sannan a hankali.
Sannan a
Da yawa akwai mutanen da yau za a iya cewa sun zama na abin da Bature ke kira successful a manya-manyan kasuwanni kamar na kayan masarufi waɗanda ake kamar na singa da sauransu. Yawanci za ka ga an ce sun fara daga dako ko kuma ɗan kayi nayi ko ɗan wani abin da suke.
Sosai.
Kana ganin cewa matakin da shi kamar Sadiq ya ɗauka tun daga tushe na fara yin dako zai iya kaiwa ga cimma burinsa nan gaba in har ya yarda ya amince ya sauke tunanin da yake na zuciyarsa kamar yadda kuka nuna a ƙarshen shirin?
Sosai. Da a ce tun lokacin da farko, lokacin da mahaifinsa ma ya ce zai fara sana'ar dabbobi kamar yadda yake yi, da a ce ya bi rayuwar a hankali a lokacin, ya je yana yi, ya je yana yi, yana sabin, wataran in ma jawowa yake, wataran shi zai fara sayan dabbobin da kansa. Yana sayan ɗaya, biyu, wataran sai ka ji shi da guda biyar, wataran sai ka ji shi da guda 10. A hankali sai ga Allah ya kai mutum matsayin da bai tunani ba.
To kana abin da dai kake so ka nuna, halayya ta ɗage da samari suke da ita a halin yanzu babbar cuta ce kenan.
Ta ɗage. Sosai. Illa ce ba karama ba. Ko teaching ɗin da shi Aminu Sharif shi ma ya raina a ciki, ai duk nawa ne malaman da suka fara teaching ɗin daga baya kuma suka zo suka miƙe, suka bar harkar teaching ɗin ma suka zo, ko kuma a nan ɗin su samu wani matsayi babba ko wani abu, ko kana karamar kana service ɗin, dai ka shiga aikin, wata ran insha Allah za ga wata offer ta zo maka wadda baka taɓa tunani ba.
To akwai da yawa za ka ga ana maganganu a cikin fim ɗin, kukan kawo kaman ƙididdiga. Wannan bincike kuke lissafowa ake samo abubuwan yadda yake tafiya daidai, ko kuma a'a ta ɓangaren marubucin ne?
Kamar wace ƙididdiga kenan?
An kawo ƙididdiga kamar ta 'yan bal waɗanda abubuwan da kuɗaɗen da suke ɗauka. An kawo ƙididdiga kamar ta shi kamar wanda ya fi kowa kuɗi a duniya. An kawo kuma maganar shi kamar yanayin talauci da ake fama ko kuma yanayin ƙasa yadda za ta kasance idan har samari sun abin nan. Ya ake kuke samu waɗannan ƙididdiga?
Duk bincike muka yi, babu abin da muka rubuta shi da ka.
To.
Duk wanda ka ga mun faɗe shi, sai da muka yi bincike, muka lissafa, muka ga daidai shi aka saka, tunda yanzu ai duniya tafin hannunka ce. Kana sakawa za ka ga duk abin da yake faruwa a duniya.
To yaya ƙididdigan yawan matasa marasa aikin yi da suke arewaci da kuma kudanci? Ya kuna da wani ƙididdiga na sanin illar da Eh, a nan a bisa la'akari da duba da yanayin, tunda su abokan zaman mu zaka ga suna ƙoƙari ko ya zai tun wani ma tun daga makaranta yana ƙoƙari ya ga me zai fita da shi, me zai yi, ko kuma yana abin nan ya gama.
Ai ba mu faɗi wannan a ciki ba. Me zai fita da shi. Gaskiya ne, duk mun samu wannan abubuwan da muna karatu, za ga akwai wanda su suke da wannan burin, akwai wanda in suka ganka ma suka ji ka ce, suka ce ka ce kaza za ka yi sana'a kaza, su raina ka. Saboda lallai muna da matasa sosai sosai. In ka duba duk shekara a shekara batch ABC da ake cirewa na wanda suka kammala digiri na farko, in ka duba kuma sai ka auna ga mutum nawa ne suke samun aiki a ciki, mutum nawa ne suka yadda za su je su sana'ar da ba ta da alaka da karatunsu, ko sana'ar hannu ko wani leburanci ko wani abu. Za ka ga mutanen da suke zama ba su da aikin yi matasa sun fi wanda suke aikin yi.
Ya tasirin fim ɗin a kasuwa?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, sosai sosai.
To masha Allah, za mu iya cewa muna maka murna bisa wannan shine a karo na farko tunda aka gudanar da shirin babu shiri da ya samu tauraro rututu mai yawan kamar wanda aka samu, domin shirin ya sami tauraro har wajen guda bakwai. Masha Allah, muna muku.
To muna godiya, Malam Aminu.
Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen tattaunawa akan wannan shiri. Idan ga wanda bai gani ba ko yake da buƙata, zai iya zuwa ya tuntuɓi shi wannan shiri a kasuwa ko sauran kafafe da ake gudanar da shirya da tallace-tallacen fina-finai, ko kuma kai tsaye ya tafi handle ɗin shi wanda ya shirya ya gabatar, wato Yasin Awal, ko kuma ka tafi zuwa nawa a Instagram ko a Twitter a Sharif. A madadin waɗanda suka taimaka nake cewa ma haɗu a mako na gaba insha Allahu, ma'asalam.